Dr. Muhammad Tahir kenan, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin kayan abinci da dabbobi ta Najeriya, waɗanda suka ɗauki matakin dakatar da kai abinci yankin kudancin Najeriya, wato aka shiga yajin aiki kenan. Shugaba Dr. Muhammad Tahir, wani hali kuke ciki ne yanzu?
Halin da muke ciki, muna halin yajin aiki na sai baba ta gani na rashin kai kaya abinci ko ina. Dalili kuma shine duk kisan al'ummarmu da ake ba gaira ba dalili, kuma mu 'yan Najeriya ne. Wa'inda suke kisan nan, suke kisan gilla nan, 'ya'yan Najeriya ne, ba wanda ya fi ƙarfin doka a Najeriya nan. Sannan daga faruwa abin da ya faru a EndSARS har abin da ya faru a nan Sasa Ibadan, kisan gillan da aka yi mana babu wani wanda ya ci mana ko sannu. To wannan mun tsunduma ne akan wanda suka nuna ba sa ƙaunan mu a can. To dole za mu tsaya mu yi taka tsantsan domin mu gudu mu tsira da rayukanmu.
Faɗa mana zuwa yanzu wani hali ake ciki, shin an daina kai kayan abinci da shanu kudu kwata-kwata a sanadiyar wannan yajin aiki da kuke yi?
Kwata-kwata mun daina kaiwa, kuma ba za mu kai ba. Ya mutumin da zai dinga kashe ka yana maka kisan gilla, sannan kuma za ka dinga kai masa abinci don saboda ji daɗin kashe ka? Saboda haka ba za mu kai ko ina ba.
Kuma eh, na'am, ina muna ji.
Kuma wannan ba mu ma fara ba.
Ban gane ba fara ba, bayan na san dai kun dakatar da mutanen ku daga shiga yankin kudu, kuma ka ce ba fara ba.
Eh, dalilin abin da yasa ba mu ce nace ba mu fara ba, ai mun fara nan fara nan mun fara ne tun ranar Alhamis. Amma kuma ba mu san lokacin kare ta, shi yasa nace ba mu fara ba. Ai kalma ce ta Hausa.
Faɗa mana menene za a yi, ko kuma menene a taƙaice waɗanne irin manyan dalilai ne yasa kuka kai ga ɗaukar wannan matakin na gaba ɗaya?
To dalilai da zan gaya maka dalilai guda biyar. Na farko, inda muke zaune da su a nan lafiya a nan arewa, to dole ne mu ma a bar mu mu zauna lafiya da su a can, domin saboda dokar Najeriya ta ba da dama, ɗan Najeriya da yana da dama kuma yana da hurumi ya zauna ko ina a cikin Najeriya nan. Ba wani wurin da gwamnatin constitution na Najeriya ya keɓe akan cewa shi an keɓe masa wuri kaza ko kuma shi an keɓe masa wuri kaza, babu a dokar Najeriya. Saboda haka dole ne a bar mu mu zauna a ko ina mu yi kasuwancin mu kamar inda muke zaune da sunan lafiya kalau. Na biyun sa, dole ne sai an samar da tsaro a rayukanmu wanda ya zamanto ba za a dinga barazanar kisa irin wannan kisan kiyashi ba. Dole sai an ɗauki mataki wanda ya zamanto duk wanda ya aikata to lalle ya tabbatar cewa lalle hukuma ta san cewa ya aikata laifi. Na uku, wayannan wanda suka yi mana kisan gilla tun daga EndSARS har zuwa Sasa, dole hukuma ta farauto su ta kama su domin saboda a gurfanar da su akan ce sun aikata laifi. Idan kuma ya zamanto wannan nan ba aikata laifi ba ne fa, kada ya zamanto a ce wani wanda ya zamanto baya ta'addanci a tura shi ya je ya ta'addanci ƙarfi da yaji, ba ma buƙatan haka. Na ukunsa kuma, dole ne wa'annan al'ummarmu da aka kashe babu gaira babu dalili, ba su ci ba, ba su sha ba, da kuma dukiyar mutanenmu da aka ƙona da shaguna da gidaje da dukiyarmu da motocinmu da aka ƙone, wannan yana daga cikin sharuɗan dole sai an biya mu. Ba ma kuma gudun komi akan wannan. Na hudun shi shine rashin tsaro akan kayanmu wanda zai zamanto a kasuwancin kawai kafin mu je an raba Najeriya kamar ba ƙasa ɗaya ba. Ya zamanto nan idan ka tashi lafiya kalau za ka je, idan ka tashi wani wuri kuma ba za ka je lafiya ba. Yanzu misali kamar daga Adamawa, in ka ɗauki kayanka misali tun daga Mubi, maimakon ka bi ta Taraba, Benue, Plateau, abin Cross River, Ebonyi, Abia har ka je Port Harcourt, za a kashe sama da naira 450,000 zuwa naira 500,000, alhali kuma ƙasa ɗaya ce. Idan can ɗin ba ƙasar nan ba ce, to dole ne ya zama to a ba mu passport wanda za mu ce cewa lalle wata ƙasa ce za mu shiga. Amma in a Najeriya ne, dole ne a dawo da doka da oda. Mu masu bin doka ne, saboda haka mun yadda mu biya haraji na local government ko na state government a duk abin da take buƙata akan kowane irin nau'i na kaya.
A can inda za mu sauke kuma dole ne mu biya su kowane irin nau'in kaya, mu biya su haraji na local government ko na state government. Amma daga inda muka biya, muka tashi, muka karɓi takardunmu na haraji na local government, na state government, sannan duk local government da zaka taka, duk folwayan da zaka taka, sai ka biya. Idan kai magana sai su ce ma, "This is my papa land."
Labarin da muke da shi yanzu, kayan abinci kamar sun fara yin tsada sosai a yankin kudancin Najeriya. Shin so kuke yi ku horar da mutanen kudu su samu ƙarancin abinci har su gane muhimmancin ku, ko kuma menene asali kuke nufi ne?
Asali dai idan suka san haka ne, ai su ne za su baka bayanin wannan. Domin saboda mu kisan gillan da aka yi mana kuma ba wanda ya ce mana komi, daga sarakunan su har gwamnonin su har kowa da 'yan siyasa, ba wanda ya ce mana a abin da aka yi musu dan laifi ne. Ba wanda ya ce mana kala daga ciki. To mu dabbobi ne? To saboda haka mun yi wannan ne domin saboda na ɗaya dai mu kare lafiyar al'ummar mu, mu kare lafiyar al'umma membobin mu, domin ba mu yadda a ji ana kashe su a banza a wofi ba. Saboda haka muka riƙe wannan kaya. Idan muna da muhimmanci, 'yan arewa tana da muhimmanci a kudu ko South South ko South East ko yammacin Lagos, za su gane. Idan kuma ba mu da amfani a ciki, mun yi alert ne domin su gane cewa mu ba zaune gari banza ba ne, ba kara zube ba ne. 'Yan arewa muna da 'yanci, muna da dukiyarmu wanda ya zamanto ba za a ce mana mu kaska ne, raɓa jini ka sha jini ba.
Dr. Muhammad Tahir, faɗa mana me kuke tsammani ya jawo muku tsana daga wajen mutanen kudu inda ake samu ana kashe ku? Wani laifi kuke wa mutanen ne ya jawo haka?
Ka manta da magana da Malam Aminu ya faɗa? Ya ce Najeriya ta mutum uku ce, daga shashasha sai ɓarawo sai mahaukaci.
To ku a cikin ukun a wani ɓangare kuka samu kanku a cikin?
To yanzu dai mun tafi kanmu a cikin shashashu din, domin saboda ba mu san ciwon kanmu ba, mun zama ba mu da zuciya, ba mu da kishi, ba mu da haɗin kai. In ba don wannan ba, wallahi duk Najeriya na ba wanda ya sai daga arewa yatsa. Domin arewa kowane ne a cikin duniyar nan, a cikin Najeriya, inda ya san Najeriya, wallahi arewa zamanin su Sardauna na arewa ba kara zube muke ba. Yanzu ma kuma ba za mu zama kara zube ba. Saboda haka dole ne a zo a yi zama ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Idan kuma ba haka ba, to kowa ya ji a jikin shi.
Yi mana kiyasi a taƙaice irin asarar da aka samu, musamman ma watakila wanda aka sani kwanan nan na kasuwar Shasha ɗin na Ibadan.
Malam Nasiru ba zai iya gaya maka kiyasi ba, domin saboda har yanzu muna tattara kiyasi. Shekaran jiya na an ga mana gawa 17, har ma sun rube. Ballantana wayanta an kashe mana wajen kusan 150 da wani abu. Akwai wajen 56 suna asibiti a wurare daban-daban. To saboda haka asaran da aka yi sai dai Allah, amma muna nan muna tattara kiyasi yawan shaguna da kuma yawan motocinmu da kuma yawan gidaje da kuma yawan rayukan da aka kashe.
Muna da labari akwai waɗanda suke zamewa su bijirewa umarnin da kuke bayarwa su nemi kai abinci zuwa kudu. Kuna da wannan labarin?
Muna da wannan labari, suna daga cikin shashashu ɗin ai. Suna daga cikin shashashu. In ba dan shashasha ba, yaya za ka yi kana kai dukiyar nan ma wanda yake halaka ka? Kuma kai kake dukiyar nan daga za ka ɗauka ka kai ɗin, kuma ka kai masa ya ci ya ƙoshi ya yi tumbi kuma ya zo ya halaka ka. Amma duk da haka kokowan lalle lalle sai ka kai masa. In ba shashasha ba waye haka? Ai wayannan masu guje-guje akan can lalle sai sun kai musu wannan abu akan neman yancinmu da kuma neman cewa arewar ƙasa ce kuma mutane wanda ya zama suna da karanci kuma suna da dukiyarsu, ba zaman kara zube ko kuma zaman kaska muke ba. Ai da ba za a yi haka ba. Saboda haka duk wayanda suke wannan guje-guje suna ganin za su yi kuɗi rana ɗaya, ƙarya ne, kuɗi sai Allah ya yi shi.
Zuwa yaushe kuka ƙayyade za ku dakatar da wannan yajin aikin?
Wannan amsa shugabanni su za su bayar, walau gwamnoninsu na can, walau kuma shugabanninsu na gargajiya na can, walau kuma gwamnatin ƙasa ko kuma 'yan majalisar su ne za su ba da amsan lokacin da za a janye.
Ina da labari a tarihi cewa in mutum aka ga yayi layar zana ya ɓace, sai a ce ya koma kurmi ne, wato ko Lagos ko yankin ƙabilar Ibo da sauransu, sai can watakila ya fara tsufa ne yake dawowa gida. Ya me za ku ce kan irin waɗannan mutanen?
Hausawa suka ce da kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Kuma samun sai bango ya tsage kadangare zai samu wurin shiga. Saboda haka duk wanda ya zamanto yana ganin cewa ka ubansa a haife shi a can, ko kakan shi a haife shi a can, ko shi ya haife shi a can, ya girma, ya yi university, ya yi wane ne kaza kaza, mafarki ne yake yi.
Arewan nan ita ce gidan uban kowa inda ɗan arewa ne. Saboda haka kowa ya yi kuma kurmin nan ya je zauna a gindin kwakwa ko kuma yana ganin kallon cewa shi ya waye wane ne kaza kaza. Arewan nan da ita za ka dawo. Kuma idan ya zama tun baka dawo ma, ran da aka fara kai da kai shekara 30 a haife ka can ko a haifi ubanka a can, haɗa za a kashe ku. Saboda haka muna nan, ba za mu iya watsi da arewa ba.
Akwai wasu masu sharhi a ƙarshe kenan da suke cewa wannan ma fitinar ta shafi daga masu neman raba Najeriya ne, 'yan Biyafara, mutanen su Nnamdi Kanu kenan a kudu maso gabas, sai kuma mutanen kudu maso yamma. An ce batun watakila zaɓen 2023 ne yake jawo da wannan fitinar. Kuwa ƙungiyar ku me kuka ɗauka?
Mu ƙungiyar mu, Najeriya Najeriya ɗaya ce kuma dunkulalliyar ƙasa ce. Amma idan mutum yana mafarkin cewa in an raba akwai wata riba, to a raba mana, kowa ya ga riban garinsu. Amma ba ma fatan cewa a raba Najeriya. Mu duka uwa ɗaya uba ɗaya nan, haka ya kamata mu zauna, kuma mu zauna lafiya kalau. Su da suke mafarkin cewa a raba ko kuma don saboda wani biyan bukatunsu, to bi iznillahi ta'ala ba za su samu biyan bukatunsu ba akan don saboda sai sun halaka mu. Mun sani cewa abin da ya shafi wa'annan abubuwa da yake faruwa a arewa setup ne, wata kullalliya ce wadda ya zamanto lalle sai an tilasta mu, an haɗa, an cusa mana yunwa ko an cusa mana rashin ilimi ko kuma an raba mu da dukiyarmu kamar shanu da kayan gona da sauransu. Allah yana nan, kuma mun sani duk masu shirya su akwai ranar da za a zo a fasa kwai.
An ce akwai wasu jami'an tsaro da suke neman wargaza wannan yajin aikin naku.
Eh, mun san da su, amma muna tun daga abin da ya shafi shi wanda ya san kanshi akan cewa yana turawa don saboda a wargaza wannan tafiya. Ba zan kama sunan kowa ba yanzu, amma kifi yana ganin sa mai jar koma, ko kifi yana ganin ka mai jar koma. Daga yau zuwa gaba duk wani jami'in tsaro, ba mu ci ba, ba mu sha ba, ba mu daki kowa ba, ba mu zagi kowa ba, ba mu tara tashin hankali ba, mu ba 'yan ta'adda ba, ba ma kuma karnin ta'addanci, ya je ya wargaza mu, to za mu zo mu fasa kwai. Kowane irin jami'in tsaro kuma ba za mu ji tsoron komai ba yanzu, tura ta kai bango.
A ƙarshe gaba A ƙarshe gaba ɗaya, ko wani jami'in gwamnati daga fadar shugaban ƙasa ko daga jihohin nan wanda ya tuntuɓe ku kan wannan matakin?
Ba abin da za mu ji tsoro a ciki. Babu wani. Ai shi yasa nake maka magana. Daga nan jami'an nan gaba ɗaya ba wanda ya taɓa ce mana kala, tun daga shugaba da shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Su kuma yadda suka yi mana ta'addancin, ba wani gwamna ko ba wani shugaban ƙasa ko mai yake sarki ko wani abu wanda ya ce mana kala. An mai da mu shashashu ɗin ta baki Malam Aminu Kano. In ba dan haka ba, ya za a dinga irin wannan kisan kiyashi? Mun zo mun rubuta takardu ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, har yanzu kamar an kai wasiƙun gidajen kurame. Ai bai kamata ba.
Dr. Muhammad Tahir, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma godiya nake, madalla, Malam Nasir.